أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka ne wata mun karatu cikin suratul Baqara, kuma mun saurari adadin da suka rubuta dangane da wannan aya ta 30 zuwa 34, wato isqalu bil malaikati min ja'al hanifa har zuwa ya adama bi asma'ihim lamma bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma taquluna wa ma kuntum taktumun. Kuma sai muka gangara cikin kissar, muka ji abin da Allah ta'ala ya faɗa. Za mu dora insha Allah a kuma da shi da
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah mai girma ɗaukaka, kamar yadda muka karanta a wancan kissa wancan mako da ya gabata cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ta'ala ya kimsa masa sani da ilimi, kuma ya faɗi waɗannan sunayen abubuwa da aka bujuro mai da suna aljanna, wanda aka tambayi mala'iku ba su bayar da amsa ba. To shi ne a nan Allah ta'ala ya ce da shi, ya Adam anbi'uhum bi asma'ihim. Yani Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce, ai a'lamuhum bil asma'i allati hajazu an ilmi. Allah ya ce Annabi Adam faɗa musu sunayen nan da suka gaza faɗan sunayen su ya Adam. Wa atarafu bi taqasir fahimihim an bulugi martabati. Sannan kuma ya zamanto da kansu sun yi itiran su mala'iku, wato sun gamsu cewa wato sun gaza kaiwa zuwa ga sanin ma'anar wato waɗannan sunaye. Allah ce malama an ba'u bi asma'ihim, ai yayin da Annabi Adam alayhi salatu wassalam ya faɗa wa mala'iku sunayen waɗannan abubuwa da ai aka bar bi kulli shay. Annabi Adam ya faɗa musu sunayen dukkan komai. Wasamma kulli shay'in bismi, kuma Annabi Adam ya ambaci kowane abu tare da irin sunan abin, hadda ma amfaninsa. Wa zakara hikmatihi allati khalaqa laha, kuma ya faɗi hikimar ma da ta sa Allah ta'ala ya halicci kowane abu. Shi ne malamai suka ce in ya daga abu zai ce wannan abun sunansa kaza, kuma abin da yasa aka yi shi saboda kaza za a yi amfani da shi. To haka Annabi Adamu ya tafarfadar a waɗannan sunayen abubuwa masu yawa. To Annabi Adam ya gama faɗa musu wani sunaye ɗin, ƙala sai Allah ta'ala ce alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ard. Sai Allah ya ce wa mala'iku, alam unabbi'ukum, shin dama ban faɗa muku ba ne bi anni a'lamu ma gaba fis samawati wal ardi ankum, cewa ni ne mafi sanin da abin da ya buya daga barin sanin ku a cikin sammai da kuma ainihin wato duniya baki ɗaya. Sannan kuma Wajen cewa alama ma tubduna, kuma ni ne mafi san abin da kuka bayyana, wa ma kuntum taktumuna, da kuma abin da kuka kasance kun koyi, sirruna wanda kuka koyi. Wato shi ne malamin ke cewa ay tusirruna min da'awakum anna Allah la yamliku khalqan afdala minkum. Wannan ba gurin kuka faɗa cewa ko da Allah zai halicci wata halitta ba zai halicci wacce ta kai ku wato daraja. Ruwiya, malamai suka ce an samu ta ruwaya annahu ta'ala, cewa Ubangiji maɗaukaki da ma khalaqa Adam alaihi salam, yayin da Allah ya halicci annabi Adam, amincin Allah su tabbata a gare shi, ra'atul mala'ika ratihi al'ajiba, sai mala'iku suka ga irin wato halittar da aka yi masa ta ban mamaki. Wa qalu, sai suka ce liya kuma sha, ko ma dai bai zama ya zama, ko ma dai bai zama ya zama, walan yakhluqu rabbana khalqan illa kunna aqrabu alayhi. Sai suka ce duk abin da Allah zai halitta to a ce wato su ne suka fi shi karamci da girma a gurin Allah. Wannan shi ya sanya sai malamai suka masa ita wannan ayat cewa wa alama ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah ya shirya musu cewa shi ne wanda ya sanin abin da suka bayyana da kuma abin da suka kasance wato ainihin sun ɓoye. To daga nan ba Allah.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Na'am. To malai ke cewa asharat al-ayat sabiqa ila anna Allah ta'ala khassa Adam alayhi salam bil khilafa. Ayar da suka gabata Allah ya nuni da ita cewa Allah ya zaɓi annabi Adam, ya keɓance shi da ainihin wato khilafa. Amma khassahu bil ilmin kathir, amma kuma yadda Allah ta'ala ya ainihin keɓance shi da ilimi mai yawa. A gani? To, a nan kuma wa adafat hadhihi da ayatul karima bi bayani nau'in akar min at-takrim. Kuma wannan ayoyin su za mu shiga, Allah zai sake wato raba mana ne wani sabon karamci din na daban da kuma Allah mai girma ɗaukaka ya yi wa annabi Adam. Akramallahu bihi, wanda Allah ya girmama annabi Adam shi, ala wa huwa amrul mala'ikati bis sujudi lahu, shine umartar mala'iku da yin sujada ga annabi Adam. Wazalika min azhari wujuhi tashrifi wa takrim. Saboda haka wannan ayar da take nuni da cewa mala'iku su sujada zuwa ga annabi Adamu, to yana daga cikin mafi ainihin wato ko girmamawa da darajawa da Allah ta'ala ya yi wa ɗan adam. Saboda idan an girmama iyaye, to wannan girmamawa ta iyaye tana shafar zuri'arsu. Ko ba yasa za ka ga aka ce wannan ai ɗan shugaban ƙasa ne, to ana ba shi wani regard na musamman. In aka ce wannan ɗan wani shaƙin attajiri, to ana kallon darajar iyaye da sa sai a ce a wannan ai shi ma ya rasu ga ana daraja shi. To haka 'ya'yan malamai su ma saboda darajawa da ƙarancin wannan ilimi na iyayensu, to sai ga ana kallon su a matsayin masu daraja. Wannan haka Allah ta'ala ya daraja mu mutane saboda daraja wanda ya yi wa annabi Adam. A nan faƙala sai Ubangiji ya ce da su, isjudu li Adama, ya sujada ga annabi Adam. Fasajadu, sai mala'iku baki ɗaya suke sujada ɗin, illa Iblis, in banda Iblis aba, wanda ya kiya, wasu takbara, ya kuma yi girman kai, wa kana min al-kafirina, ya zamanto daga cikin kafirai. Na'am.
وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين.
Allah mai jama'a da kuka ce wa kulna, Sai muka ce, ya Adamu suna anta wa zawjuka aljanna. Adamu ka zauna anta kai wa zawjuka da matarka ita ce Hawwa. Aljannata cikin aljanna, zaman ku aljanna. Wa kula min ragadan ay su shi'tuma, kuma ku ci a gani a yalwace a cikin waɗannan ‘ya'yan itatuwa na aljanna, haisu shi'tuma duk inda kuka ga dama. Wala taqraba hadhihi shajara, amma kar ku kusanci wannan bishiya, fa takuna min az-zalimina, sai ku zamanto daga cikin waɗanda suka zalunci kansu da sababin cin ita wannan bishiya da na'am.
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه.
Na'am.
وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
To bayan an musu umarni da ci da sha a yalwace a kuma duk inda suka ga dama cikin gidan aljanna, a wancan makon na mana bayani cewa shi kuma shaiɗan da ya ƙi sujada, ainihin wato an kore shi daga cikin aljanna. Bayan an kore shi daga aljanna kuma an tsine masa albarka, sannan kuma ya nemi a mai jinkiri, sannan kuma ya biyo wata maciciya ya sake shigowa gidan aljanna. Bayan ya shigo cikin gidan aljanna sai kuma ya zama wato ya roƙi Annabi Adamu da Nana Hauwa ta hanyar yi musu waswasi, ya jefa musu a rai bisa wannan waƙoƙi da yake yi da rantsuwa cewa wannan bishiya da aka ce musu kada su ci, su ce ta. Inna shadratul khuldi, ya ce da su ai bishiya ce. Ya ce ina shadratul khuldi, ita bishiya ce wai ta dawwama wa mulkin la yabla, kuma bishiya ce wacce take duk wanda ya ci ta to zai ta yin mulki har abadan abada. To haka Iblis ya yi musu wannan wasuwasi din. Saboda haka ya kuma saka su suka ci wannan bishiya. Da Annabi Adamu da Sayyidina Hawwa suka ci wannan bishiya. To shine a nan bayan sun ci wannan bishiya sai tufafinsu da suturarsu da suke jikinsu sai duk suka fita daga jikin nasu. Saboda haka sai aka wayi gari kawai sutura da take jikin Annabi Adamu ta fita. Sai tuna Hauwa suturin da ke jikinta su ma sai suka fita. Sai suka ringa ciro ganyaye na aljanna suna suturce al'aurarsu. Kamar yadda Allah ta'ala wani guri yake cewa wa tafiqa yaksifani alaihi ma min waraqil janna. Sai suka ringa ciro ganye na bishiyoyin aljanna suna rufe tsiraicinsu. To a nan akwai wata shubha da ya kamata mu yi raddinta saboda tana da muhimmanci. Turawa kafirai waɗanda suke ba sa ganin darajar annabawa, ba su san mutuncin manzannin Allah. Saboda haka sukan zana hoton waɗansu mutane tsirara. Sai ya ga mace tsirara, an ciro ganye an sa a kan ƙirjinta, an ciro ganye an saka a ainihin gabanta. Sai kuma ga wani namiji shi ma tsirara, an ciro ganye an saka a gaban shi. Wai suna nufin wannan Nana Hauwa'u ce, wannan kuma Annabi Adamu. Sai a buga fastar, a yi ƙatuwa, sai a ɗora ɗan talla, kuma abin kunya. Duk da dai yanzu alhamdulillah abin ya yi ƙaranci ƙwarai da gaske saboda faɗakarwa. Sai ga mutanenmu masu tallan fasta da sitika sun jajje, inyamurai sun bubbuga musu, suna ɗauka suna yawo suna sai da wannan takarda. Wannan bai dace. Shi bature baya ganin darajar annabi, bai san kimarsa ba. Amma mu musulmi ba a koya mana haka. Yau ba annabi ba, Ko ainihin wato ko abokinka ne aka ɗauki hotonsa tsirara da shi da budurwarsa, in kai dai kuna yin abotan nan ta kirki da mutuntawa, to ba ka yadda a ringa yawo da abokin nan naka tsirara, ko ba haka ba? Ballantana kuma iyaye, ballantana shugabanni, ballantana malamai, ballantana kuma annabawan Allah da uwar mutane baki ɗaya. Saboda haka wannan kuskure ne, duk wanda ya ga irin waɗannan hotuna da ake saidawa, to bai kamata musulmi ya siya ba, kuma ya kamata ya nasiha ya jan hankali zuwa ga masu saida waɗannan takardu da suke ɗauke da hotuna waɗannan zane da aka yi da sunan annabawan Allah. Annabin Allah ya wuce haka. Wannan yana da kyau ƙwarai mu kiyaye, kada mutum ya je ya faɗa tarko, ya zamanto Allah ya ganka cewa kana daga cikin masu wulaƙanta annabawa, to mutum ba zai gama lafiya ba. Allah ya kiyashe mu. Wannan shubha din tana da kyau mu kiyaye ta. To shine a nan sai Allah mai girma ɗaukaka ya ce, fa zallahum ash-shaytan, sai shaytan ya yi ƙoƙari ya ainihin wato ko a jefa su cikin wannan cin bishiyar da aka hana su ci. To kuma da hakan ta faru, kaga sai wa'ancan abubuwa suka bayyana. To da wa'ancan abubuwa suka bayyana, sai ya zamanto tsiraicinsu ya bayyana. To sai kunya ta kama Annabi Adamu, saboda haka sai ya danna cikin ainihin wato dazuzzuka na aljanna, ya yi ta tafiyarsa, yana ta tafiya, yana ta tafiya, kamar muka faɗa a wancan mako, har sai da Allah ya magana da shi ya ce, ya Adamu afiraru minni, ko Adamu guje mana kuma ake? Sai ce, a ya Ubangiji, kunya nake ji, ka hana ni cin bishiyar nan, kuma ka ce min shedan ɗin nan maƙiyin mu ne, amma kuma gashi na riga na je na afka, kunyarka nake ji ya Ubangiji. To wannan abin da ya faru shi ya sanya sai kuma Allah ta'ala ya sake wa annabi Adam alayhi salatu wassalamu wata sabuwar falala din, kamar yadda za mu gani a ita wannan aya din ta gaban wannan aya da za mu karanta. To a nan Allah na jima ɗaukaka sai ya ce, fa azallahuma shaytanu anha ay awqa'ahuma fi zillati, sai shaytan ya jefa annabi Adam da Nana Hawwa'u cikin zilla, wato kaskanci ke, bi sababi igwa'ihima, ta hanyar ainihin wato ko dilmiyar wanda ya musu ya sa suka je suka ci wannan itace, bi akali minha, ta hanyar cin wannan bishiya, wannan bishiya da aka hana su. To wannan malam yake cewa idza kana damiru a'idan ila shajara, idan can da aka ce fa azallahuma ash-shaytanu anha, haɗin idan wannan damirin yana nufin wato ita bishiya, wannan shine fassara. Amma idza kana a'idan ila aljannati, idan kuwa wasu malaman da suka tafi akan cewa a'a, shi wannan fa azallahuma ash-shaytanu anha, haɗin idan ana nufin aljanna ba bishiya ba, an fahimta, to wannan ya zama kenan fa yakunu ma'ana, ma'anar aya din ne ya zama kenan abaduhuma, sai ya nesa tasu, ka gani, wa hawwalahuma min aljannati, ya ainihin wato ko canja musu, ya jawo zama sababin canzawarsu daga zaman aljanna zuwa zaman duniya. Kenan malamai tafsiri suna yin fasara biyu akan ita wannan aya din, duba da kalmar ha da ta zo, fa azallahuma ash-shaytanu anha, ha din sai suka ce ana nufin aljanna, an fahimta. Saboda haka haɗin su wasu malamai suka ce abin da ake nufi da ita shine aljanna. Idan wasu malamai suka ce a haɗin fa azallahuma ash-shaytanu anha, haɗin ana nufin shajara, ita bishiyar. Saboda haka kenan fassara tana zama biyu akan wannan gurin, gwargwadon yadda malamai suka ɗauka na wannan damiri da ya zo wannan haɗin da ta.
To sannan kuma sai Allah mai girma ɗaukaka bayan hakan ta faru sai ya ci gaba da cewa wa akhrajahuma mimma kana fi. Saboda haka sai shedan ya fitar da Annabi Adamu da Nana Hawwa mimma kana fi, a gani daga cikin ni'imar da suke, wato aljanna ke. A gani ai min na'imil jannati, wato sai ya fitar da su daga cikin ni'imar aljanna, aka dawo da su cikin gidan wahala, ita ce wannan duniyar da muke rayuwa, gidan kwarmiya, ko ba haka ba? Alhali suna gida na ni'ima na jin daɗi. To, da aka fito da su, ya fitar da su, suka zamanto sun dawo nan, shi kuma Ubangiji sai umarni, sai ce me? Kulna
فتلقى.
To,
فتلقى.
فأذلهما الشيطان عنها فأخذهما مما كان قلنا اهبطوا قلنا اهبطوا بعضكم لبعض.
قلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين.
Na'am. To a nan Allah ta'ala sai ce qul nahbitu, Allah ce sai muka cewa su mutanen, kaga nan ba ce ba amfani da kalmar tasniya ba, sai ake amfani da kalmar jami'i. A can wajen sun ci duk mutum biyu ake magana, Nana Hawwa'u da Annabi Adamu, ko ba haka ba? To amma a wajen saukowa daga aljanna sai Allah ya amfani da kalmar wato jami'i, ya ce qul nahbitu, to ku sauko ku dukan ku. To suwa kenan? Kaga ashe abin ya fi ƙarfin mutum biyu yanzu, ko ba haka ba? Yasa aka ce ihbitu min aljannati ila al-ard, ku sauko daga aljanna ku dawo duniya. Yau malaki cewa wal khitabu li Adam, wannan jawabin da aka yi an yi shi ne ga Annabi Adam wa Hawwa da ita Nana wa Iblis da kuma shi shedan, tunda ai ya koma cikin aljanna, ko ba haka ba? Shi kuma dama jami'i yana fara ne da mutum uku. Wasu malaman tafsir ma suka ce a hadda macijiya da shedan ya biyo ta, kaga sun zama su huɗu ke. Shi yasa sai ake amfani da kalmar jami'i, aka ce to ku sauko daga aljanna ku dawo duniya. To a nan malamai sun yi dogon bayanai da sharhi da ƙarin haske, yaya aka yi aka dawo duniya, kuma a ina aka sauke su a cikin duniya. To shine malamai suka ce ita shi shedan da aka sa mala'iku su sauko da shi su dawo da shi duniya, sai mala'iku suka ɗauko sai suka ajiye shi a Indiya. Ita ce wurin da aka ajiye shi shine yanzu Indiya a duniya. A nan aka ajiye shi. Gidan shirka kenan ko? Da sabon Allah, dama nan ne mazaunin Iblis. To shi kuma Annabi Adamu sai aka sauke shi a Makka, a Makka aka ajiye shi. Annabi Adamu gidan tauhidi kenan ko? Yawwa. Wurin bautar Allah sai aka ajiye shi a Makka. Ita kuma Nana Hawwa ita ma a jazirar aka ajiye ta, amma ba kusa da Annabi Adamu. Daban aka sauke kowa. Ita ko macijiyar sai aka kai ta ƙasar Iran. Akwai wani guri ake kiransa Isfahan, yana cikin ƙasar Iran ta yanzu. To shine aka ce wannan gurin duk duniya ba inda ya fi su maciji. To ita kakar macizai a nan aka sauke ta. Saboda haka kakan mushrikai shedan yana Indiya. Shi yasa a Indiya ka dai ga shirkar da ake a Indiya. Barnar da take a Indiya, ina mamakin mutanenmu da wai har Indiya ne suke burge su. Yanzu har fina-finan nasu ma da Hausa ake mai da shi. Wayannan mushrikai maƙiya musulunci, maƙiya musulmi, wawaye sakarkarin mutane, su bauta wa ayaba, ayaba.
Ayabar da aka yi ta don ta samu ɗan digestive, ko ba haka ba? Eh? Amma ita ba Indiya yake bautawa. Su bautawa shanu. Kwana-kwanan nan fa a Indiya, wasu mutanensu ne fa ɗin Indiya. Mutanensu ne mushrikan ne masu bautar gumakan ne, da masu bautar shanun ne. ‘Yan Indiya ne ba ‘yan wata ƙasar ba. Amma sai suka je suka ci naman shanu. Naman shanu. Suka ci naman sa. Aka kamo su aka ɗaɗɗaure su. Jama'a, saboda sun ci naman sa. Aka yi rami mai zurfi, aka kawo wani ƙarfe aka kewaye ramin, aka kawo wuta da yayi aka saka aka kewaye. Su kuma aka saka su a cikin wani abu kamar keji. Aka zo da irin lifta ɗin ta kama su waɗannan mutane, an ta ɗaga su sama ta yi sama ta zubo su cikin wannan ramin a ɗaure. Sannan aka banka musu wuta saboda sun ci naman shanu, sun ci naman Allah. Wai me kai su cin naman Allah? To wayannan ne mutanen suke da babban siyan fina-finan su suke ta kalla. Mushrikai, dangin shaitan, Allah ya kiyashe mu. Kika rasa me abin burgewa ga mutumin Indiya. Kwanakin baya mutanen Indiyan nan su ne suka kama musulmi na Bama, ‘yan addinin nan na Hindu a Bama. Haka suka kama musulmi suka dinga yi musu azaba suna kashe su. Amma duk mun manta mu muke musu ciniki mafi yawa a duniya. Saboda yawan siyan fina-finansu da kallon abubuwansu suna samun kuɗin shiga da magunguna da suke yi mun muke yawan siya a Najeriya. Amma suna kashe ‘yan uwan musulmi. Ba kai sa Indiya a ganka ka ci naman sa bai za su kai ka lafiya. Mutum ya zo ya zube a ƙasa a gabansa, shaiɗan ya shiga jikinsa ya samu kafarsa, ɗan kafarsa ya shafi kansa an shafa mai albarka. Irin kartar ƙasar nan fa da shanu suke baka, sai mutum ya zo ya zube, sai shaiɗan ya ɗaga kafar ya karta masa. Shi yawwa ya samu albarkar ubangijinsa, ai masha Allah, sai ya tashi yana ya yi gaba. Wanda ya zo ya zube ba a ɗaga ba, shaiɗan ya ɗaga kafar san, yana kuka, sai da san ya zo ya karce shi, sannan ya tashi yana murna, wai Allah bai fushi da shi. Allah ya sauke. To ita wannan macijiya, malamai sun ce ga gurin da aka sauke ta. To Annabi Adamu da aka sauke shi a Makka yana ta neman Hawwa, ita ma tana neman sa. To ba su haɗu ba sai a Jidda. A Jidda suka haɗu. Tana ta yawo tana kiran sunansa Adamu, Adamu, yana Hawwa, Hawwa, shi shi kaɗai a duniya ba kowa. Ita ma ita kaɗai ce mutum a duniya ba ɗan adam kaf. Haka aka sauke su. To shi da suka haɗu a Jidda. Bayan sun haɗu a Jidda ne, shikenan sai kuma suka ci gaba da rayuwarsu. An ce da zai fito, Annabi Adam alaihi salatu wassalamu sai ya ɗauko wani dutse a cikin aljanna, yana hannunsa ya sauko da shi daga aljanna. Shi ne Hajar al-Aswad da aka makala shi a jikin Ka'aba. Alhazai da suka je ya yi zagaye, ya zagaye, ka zo daidai gurinsa sai ka je ka tsotsa. In kuma kowa da turmutsu ya yi yawa, in ka zo daidai gurin da Hajar al-Aswad yake kana zagaye Ka'aba, sai ka ɗaga hannunka haka, ka ɗaga hannunka haka, sai ka kai bakin ka, ma'ana kana nufin ka yi so ka yi sumbata, saboda cikowa ta sa ba za ka iya samu ka je ka sumbace shi ɗin ba. Wannan yana daga cikin abin da Annabi Adamu ya tugo da shi daga aljanna, shi wannan dutsen Hajar al-Aswad. Lokacin da ya zo da shi duniya, dutsen fari tas yake.
Ba baki ko kwara ɗaya a jikinsa, amma yanzu sunansa ne? Eh? Ban ji ba. Yanzu sunansa Hajar Aswad. Me Hajar Aswad? Bakin dutse. Alhali lokacin da ya taho da shi, ya fi riga nan taka haske. Fari ne tas dutsen ya taho da shi daga aljanna. Amma da aka kawo shi duniya saboda zunubin mutane, kullum mutane suna zunubi, dutsen yana baki, suna yi yana baki, har ya koma baki kira. Allah ya so. To a nan sai Allah ta'ala ce da su ihbitu, ku sauko, a gani ba'dukum li ba'din adu. Idan kun sauko, to ash-shaytanu aduwwun lakum, shaytan maƙiyin ku. Saboda haka fa kunu a'da lahu, kuma ku zama maƙiyinsa. Shine ma'anar ba'dukum li ba'din adu. A gani shaytan maƙiyin ku ne, shi ya fito da ku daga ni'imar aljanna, kuma ba zai ƙyale kuma a duniya ku zauna lafiya ba. Ku ci gaba da yaƙi da shi, da gaba da ƙiyayya, saboda ba zai ƙyale ba. To kun ga, amma abin kunya yau waɗansu mutanen shaiɗan ɗin ne ma yake burge su, ko ba haka? Tinƙafo suke da shaiɗana. Allah ya sauke. To abin da ya kamace mu shine cewa mu gane cewa Allah ya mana nasiha, ya faɗa mana shaiɗan maƙiyin mu ne. To ya kamata abin da yake maƙiyinka, to kai ma ka zama maƙiyin maƙiyinka. Allah shiga tsakanin mu da shi. To da Allah ta'ala ya ce ba'dukum li ba'din adu, sashen ku yana mai ainihin wato ko gaba da sashi. A gari kamar da wata aya yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu bi aduwwa. Shaytan fa maƙiyin ku ne. Saboda haka kuma fa ku riƙe shi a matsayin abokin gaba. Sai Allah ya ce wala kun fil ardi mustaqarrun. A gani ay lakum fid dunya mawdu'ul istiqrar. Allah ce Adamu da kai da zuri'arka, a dai wannan duniyar na tanadan muku gurin zama da kai kawo. Ba ran da za a waye gari a ce kun rasa gurin zama kai da iyalanka a duniya, babu wannan. A gani. Amma yanzu turawa ne suke mana barazana, ko suna ce mutanen duniya a daina haihuwa saboda za a shanye ruwan duniya, za a cinye abincin duniya, za a rasa gurin zama. Har ma sun tafi duniyar wata. Saboda haka yanzu duniya ta kusa cika, wai za a rasa gurin zama. Saboda haka sun je duniyar wata, har ma wawaye, kafirai, attajirai sun sassayi filaye a can sama, inda in duniya ta cika za a mai da su duniyar wata, a can za su yi. Akwai wani attajiri, hanshaƙin attajiri bature kafiri da ya sai maƙudan biliyoyin kuɗi ya ba da, suka ba shi fili a sama duniyar wata. Ce to yana so a kai, suka ce to ai matsalar can fa babu ruwa. Saboda haka idan ka je can ba za ka iya rayuwa ba yanzu, dole yanzu tunanin su ya za a kai ruwa can duniyar wata. To shi ko ɗiban ruwa daga nan duniyar tamu, ka ce wai za ka tafi da shi duniyar sama, to daga ka ɗaga ka yi sama zai evaporate. Saboda daga China muna aikin haji, sai mutanen China na haɗu da su a wajen Zamzam. To abin sai ban mamaki. Sai na ga mu muna ɗura Zamzam a jarkoki muna kullewa, mu samu leda mu saka, za mu taho da shi Najeriya mu yi amfani da kabu. Su kuma mutanen China sai suna ɗebo Zamzam ɗin, sun zo da fararen yadi, farin yadi, ƙalƙal. Shi suke ɗeba, sai su ɗebo Zamzam ɗin jirka jirka, sai su fara wa waɗannan fararen yadin, sai su ta mutsutsuka shi, sai ya shanye, sai su sake zuba masa. To sai na je sai na ce, wai ku yaya ake zuba farin yadi Zamzam? Zamzam ne ba za ka zuba shi cikin farin yadi, menene? Sai suka ce ai suna da nisa da Maka. Idan suka zuba Zamzam a roba ko a wani mazubi suka ɗaure suka hau jirgi kafin su je China, Ana zuwa ana buɗe robar ya yi evaporating, babu komai a cikinta, ya tashi, iska ta zuke shi da rana, zafin rana da ƙarfin iska sun tafi da ruwan gaba ɗaya, sai duka buɗe robar ka ta ba komai. Sai suka ce to abin da yasa suke yin haka, suna zuba shi ne haka. In suka zuba shi a jikin wannan yadin sai su nannaɗe su samu leda su ɗaɗɗaure. In suka ɗaɗɗaure su yi dila-dila da shi, sai su tafi da sai saka a jirgi sai su tafi. Idan suka je ƙasarsu su musulman da China, sai a ɗauko dilolin, sai a ɗauki kowace dila sai a samu mazubi ƙato, sai a saka yadin, sai su ɗebo ruwa nasu, sai su zuba wa wannan farin yadin, sai a yi ta matsa, sai a yi ta matsa, ta matsa, matsa shi, sai a mammatse ruwan. To wannan ruwan shi suke sha, duk abin da ruwan Zamzam yake yi yana musu amfani.
Allah.
Amma a ɗauke shi a tafi da shi China baya yi. Amma shi ne yanzu Turawa sha karkaru wai suna sai da filaye a duniyar wata. To ba gani za ku kai ruwa duniyar wata. Ko ba haka ba? Kuma ga oxygen da za ku amfani da ita a can duniyar wata. Saboda oxygen ɗin nan dai da muke shakata a duniya muna samun ta ne from the plants. Ko ba haka ba? Ko? Mu musulmi ko mu mutane, mu dabbobi gabaki da mutane gabaki ɗayan mu da dabbobi muna amfani ne da iskar oxygen. Wannan iskar ta oxygen ita ce take sakawa mu iya rayuwa. In babu ita to muna fuskantar barazana, mutum zai mutu, ba zai jima ba. To ita kuma wannan oxygen ɗin, iskar, Allah da hikimarsa sai ya sanya ta daga a jikin tsirrai, tsirrai ne suke fitar da ita. Bishiyoyi da shuke-shuke su suke fitar da oxygen. Shi yasa ba a son ainihin wato ko lalata waɗannan shuke-shuken. Bai kamata ka dinga zama wuraren da yake babu yalwatacciyar bishiya saboda za ka samu gurɓatacciyar iska. To saboda haka su kuma dabbobin, su kuma waɗannan tsirrai in suka fitar da ita oxygen, mu sai mu shaƙa. Mu kuma idan muka shaƙa, mu kuma sai mu fitar da wata nau'in iska da suka kiranta da suna carbon dioxide. To wannan carbon dioxide ɗin, su kuma tsirrai ita suke shaƙa. To a duniyar wata ina shukokin, ina tsirran? Har da in kai an saida ma fili ka tafi ka je ka hau, za ka zauna ka rayu. Ko kuma guzurin oxygen za a ringa ta silinda, a ringa hau ma da ita sama, a saka maka wani takunkumin shakar iska. Tunda yanzu a Turai akwai wani birni daga cikin biranen Turawa, saboda congestion da kuma lalacewar yanayinsu, wato wannan abinda malaman kimiyya suke kira da suna wato pollution. Wannan pollution ɗin, wato gurɓacewar muhalli. Akwai environmental pollution, akwai water pollution, akwai noise pollution, akwai kuma atmosphere pollution. To shi atmosphere pollution da malaman kimiyya suke kiransa shine gurɓacewar wato sararin sama. Shine iskar da mutane suke amfani da ita ta gurɓace. In ta gurɓace, to sai mutane su zama sun kamu da cututtuka kuma sun shiga cikin damuwa matsananciya. Shine suke maganar ɗumaman nan ta yanayi, ɗumamar yanayi. To ita ko bishiyoyi Allah ya yi su ne domin mu mutane. Mu ita duniya kuma Allah ta min haka laqanakum, ko ba haka? Wa fiha me nu'idukum wa minha me nukhrijukum. A nan duniya Allah yake nufin mu. Kuma mun mutu a cikin nan duniyar za a maida mu. Sannan kuma daga cikinta za a fito da mu ranar alkiyama. To amma sai yanzu ga wani daƙiƙi sakarai, saboda ya samu mutanen duniya jahilai ne, ba san Alƙur'ani ba, ba san sunna Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallama, ba su san littafan musulunci da rubuce-rubucen malaman musulunci ba na gaske. Sai ya zo ya gurɓata kimiyya, ya shigar da maguzanci a cikin ilimi na kimiyya bature. Saboda haka sai aka waye gari mutane suna kallon su da daraja, suna musu biyayya, kuma suna ta faɗan shirme abinda ba zai taɓa yiwa ba. Mutane sun gaskata su, ana ta bin Turawa a kan.
Saboda haka duk abin da suka fito da shi sun yi bincike kaza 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 zai faru a duniya, kuma ƙarya suke. Amma mutane suna ta miƙa musu wuya. Allah so. To a nan dai Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa wa Annabi Adamu cewa walakum fil ardi mustaqar, ay lakum fid dunya mawdu'ul istiqrar bil iqamati fiha. Allah ya tanadar muku gurin zama a duniyan nan, a nan za ku rayu, ba za ku taɓa rasa gurin da za ku zauna ba a duniya. Har yanzu duniyan nan fa tamu, abin da malamai suka ambace ta kuma ilimin kimiyya ya tabbatar cewa wato akwai guraren da suke Allah ya ware mana su a duniya, guri ne da ɗan adam zai iya rayuwa a ciki. Akwai guraren da Allah ya ware su na ruwa ne, akwai wuraren da suke dazuzzuka ne, haka Allah ya suna na haizu ba a cire ko ɗaya a cikin goma su ba a ci ba. Amma kullum shi bature yana cewa duniya ta cakuɗe, ta yi yawa, ana ta haife-haife, za a rasa yadda za a yi, ana ta ɗirka wa matayenmu na musulmi kayayyakin ɓarar da ciki saboda kada ta haihu. Ubansa ba zai iya ciyar da 'ya'yan ba, sai ka ce shi yake ciyar da 'ya'yan. Bayan Allah ta yi nahnu khalaqnahum, Allah ce mu ne nahnu narzuquhum. Allah ce ƴaƴayen da ku mazaje iyaye kuke haifa, nahnu narzuquhum, Allah ce mu muke azurta su. Wa iyyakum, kuma iyaye mu muke ba ku, inji Allah. To dan me kai uba za ka yi kuka an haifar ma ƴaƴa, kai kake kai su? Ba kayanka ba ne ba, na Allah ne. Sai na so su fito, kuma ya yi musu provision na rayuwarsu. Allah ya tanadar musu duk abin da rayuwarsu take buƙata tun suna ciki wata 4, Allah yake tsara musu duk arzikinsu. Haka kuma a ɗaya ayar mai ƴar uwar wannan sai kuma Allah ce nahanu narzuqukum, sai Allah ce ku iyaye mu ne muke muku arziki, wa iyyahu da ƴaƴan da kuke haifa. Can Allah ce nahanu narzuquhum, ƴaƴaye mu muke musu arziki, wa iyyakum da ku iyaye. Duk ko ta ko ina dai kada wani ya zo ya sami karkar ƴaƴa su ce ainihin iyayen nan namu suna cinye mana arziki. Sai Allah ce a'a, kai ɗa ba kai kake yi wa iyayenka arziki ba, Allah yake musu arziki, kai ma yake baka. Su ma iyaye kada su wa ƴaƴa gori cewa mu muke muku asiri. Allah ce a'a, iyayenku da kuke haifa mu muke musu arziki da kuma. To me na karɓa? Amma saboda kururuwar Iblis da Turawa sun samu dama a duniya, sun samu mulkin duniya, sai su fito da ƙarerai a gani su yada, su ta propaganda. Shikenan sai mutanen duniya a kwasa a bi su, su ne masu ganewa, su ne kaza kaza da sauransu. Su kuma malaman musulunci da su suka san duniyar, su suka san asalinta, su suka san yadda aka yi ta, kuma su suka yi rubuce-rubuce a kai tun bature bai waye ba, tun bai samu wannan ilimin ba da ya zo ya gurɓata su ba. Malaman musulunci suke da waɗannan, amma an nesa ta al'umma da malaman musulunci. Saboda haka mutane ba sa sauraron littattafai na musulunci da rubuce-rubucen da malamai suke, sai dai na turawa. Kuma su galibi na turawan nan a gurɓace suke, sun cakuɗa ƙarya da gaskiya a cikin ilimi. Saboda haka Allah ya kiyashe mu. To a nan kun ga Allah ya tabbatar mana cewa ɗan adam ba zai rasa gurin zama ba. Allah ya tanadar mai gurin zama. Sannan kuma sai Allah mai girma ɗaukaka bayan ya tanadi gurin zama, a gani sai ya ce wa mata'un ilahiyin, a gani ai tumatti'u bi na'imiha ila waqti inqida'i ajalikum. Ni'imomin da Allah ya halitta ya saka su a cikin duniya, to Allah ce za ku ta cin wannan ni'imomin, za ku ta ci da arzikin nan na Allah a duniya har zuwa lokacin yankewar ajali. Haka Allah ya tsara. To kuma abin ban mamaki, in ba ka samu ƙasashe irin wannan namu da ainihin zalunci ya katutu ba a ciki, sai ka tadda cewa ga ƙasa Allah ya mata arzikin, kuma Allah ya hore cewa za a ci a rayu har a mutu ‘yan ƙasar Allah bai hana su ba, amma sai wasu su zo su babbake hanya, su hangime, Su hana bayan Allah cin wannan arzikin da Allah ya saka a ƙasarsu. Har ka ce ka tada mutane suna bara, suna roƙo, suna tumasanci saboda abin da za su ci, ko tsimman rigar da za su saka. Ta gagari wani saboda zaluncin azzalumai. An danƙa musu ragamar ƙasa, sun wawashe dukiyar ƙasa, sun tara abin da ya fi ƙarfin buƙatarsu, har su mutu da 'ya'yansu za su iya cinye abin da suka kwasa na ƙasa ba. Amma ga al'ummar ƙasa tana fama da bala'i, da fatara, da yunwa, da ƙaƙanika ne. Abinci ya gagari ɗan adam, abin sha ya gagari mutum, gurin kwana, magani, ilimi, duk ya gagari 'yan ƙasar nan tamu da sauran al'ummar musulmi. Saboda zaluncin azzalumai da suka wawashe dukiyar ƙasa take hannunsu. Sai su, sai wanda suka ga dama su ɗan bincina mai. To haka ake rayuwa a wasu ƙasashen na duniya irin wannan namu da sauransu, wanda suke wato babu tausayi ko su ƙara zaratin ya zuwa ga ainihin wato zukatan irin waɗannan azzaluman shugabanni, ba sa tausayawa al'umma. Kuma turawan dai su suka saka su, domin su suka tsara tsarin da suka tafiya a kai. Aka ba wa zaɓaɓɓe dukkanin kulawa. Daga an zaɓe ka yau shi kenan ka hau tudun mun tsira, ka yi sallama da talauci da fatara. Ai ta tara maka dukiyar da har ka mutu ba za ka ci ba. Amma al'ummar da kake mulka kullum tana kyafewa, tana talaucewa, tana lalacewa, tana shiga bala'i. Hatta waɗanda suke taimakon ka wajen gudanar da ƙasar, ma'aikata, sun zamanto abin tausayi. Hatta yaran da ake saka su a makarantu, yaro ya zo ya gama primary school, ya gama junior secondary school, ya je ya gama senior secondary school, ya zo ya je ya diploma, ya zo ya NCE, ya je ya digiri na farko, ya zo ya digiri na biyu, kai har ma wani ɗan ƙaramin dakta da ba shi da gata, in ka kalle shi sai ka tausaya mai a ƙasa. Kuma an ce sai an yi karatun nan. An je an yi karatun, amma ga mutane suna cikin fatara da talauci da kaka ko ba kuɗin ne babu a ƙasa ba, ba arzikin ne babu ba. Saboda kawai wasu sun zo sun mamaye sai da suka ga dama za a yi. Wannan suna daga cikin musibin da irin waɗannan ƙasashen namu suke fama da shi, saboda mummunan shegen tsarin nan na turawa na mulkin duniya da suke da shi, wanda suka ƙaƙaba wa ƙasashen kuma da irin nasu na kafirci, da irin ƙasashen mushrikai, da irin ƙasashen ƴan gurguzu, da irin ma namu ƙasashen mu na musulunci ma ba su ƙyale mu mu zauna ma da irin namu tsarin na musulunci ba za su bari ba. Haka ba za su bar shari'ar mu ta gudanar da rayuwar mu ba, ko ba za su bari a nasu tsarin ma mu ji daɗi ba. A ga asara biyu. To shi ya sanya wajibin mu ne mu koma zuwa ga Allah, manya masu mulkin ƙasa su kula da waɗannan sharri da makirce-makircen turawa. Da fa kun gama biya musu buƙata, wallahi tallahi za su sallame ku. Shi bature ba shi da permanent friend, sai dai me? Permanent agenda. In yana abuta da kai, wata buƙata ce yake da ita tare da kai, da ka gama biya mai zai sake ka. In ma wani abun ma ya gama biyan buƙata da kai, yana da tsoron cewa zai fuskanci matsala da kai nan gaba, to kashe ka ma zai yi, saboda kar ka tona mar asirin abin da kuka yi da shi. Shi yasa dole mu zamanto wayayyu, musakkafi, mu kula sosai kar su yi amfani da mu. Suna amfani da malamai, su yi amfani da shugabanni, su yi amfani da ma'aikaci, su yi amfani da ɗalibin ilimi, su yi amfani da talaka, su yi amfani da kowa, har zaune gari banza ma bature yana amfani da shi wajen biyan buƙatarsa. Ba abin da bature ba zai ba wajen biyan buƙatarsa. Dole ne kowannen mu ya zama idonsa tangararau, kada ya jawo ka ya ɗan lasa ma ɗan wani abun duniya, biyan buƙata yake da shi tare da kai. Da ka gama mai aiki zai halaka ka. Shi sanya ko zanga-zanga da suka ƙoƙarin su haifar mana ita a ƙasar nan, ajandar su ce, ai irin ta suke amfani da ita a Libya, ko ba ita aka yi ba? Eh? Ba ita aka fara ba, sumul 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 kaɗan kaɗan sai da ta kai mutuwar wa Gaddafi da ɓarar da gwamnatin. Da gwamnatin aka ɓarar da ita aka kashe shugaban ƙasar Libya, ta zauna lafiya? Ba ta zauna lafiya ba. Sai ƙasa ta sake darewa.
Da ƙasa ta sake darewa, yaran da suka sa suka yi musu wannan aikin suka cafe mulki, suka ce sun karɓi gwamnati, sun zauna lafiya? To da gwamnatin ta dawo hannunsu, sai kuma suka sauka daga kan koyarwar turawan da abin da turawa suke so, sun ƙyale su, sun kashe dewa daga cikinsu. Haka bature yake. We shall mind ourselves. Dole ne mu kula da kanmu, mu gane cewa mutanen nan ba mutanen kirki ba ne ba, kar su yi amfani da. Kuma irin ta ne suka yi amfani da ita a ƙasar Misira. Mursi ba zaɓen shi aka yi ba? Eh? Amma da suka ba zai biya musu buƙata ba, ba haka kawai suka kirkiro ɗan zanga-zangan ba. Daga wajen ƙasar ma aka shigo da su cikin ƙasar aka dinga zanga-zanga da su. Yanzu mu a nan Kano ba kawo su aka yi ba ɗan zanga-zangan? Suka roɗe matasanmu, wasu suka ɗan burbuto suka shiga. Eh? Kawo suke yi. Kuma wasu dama a cikin ƙasar ma ma'aikatan turawa ne. Kaga suna da shi a soja. Ga soja da kaki na ƙasar ku, amma fa iyayen gidansa turawa ne, ba ƙasar ce a gabansa. Manufofin turawa ne a kansa. Haka police, haka dukkanin post suna da mutanensu. Saboda haka dole ma'aikatanmu na ƙasa su dawo cikin hayyacinsu. Kar su dinga ɗan wataƙila gwamnatin ƙasar ku tana ba wa misali ɗan sanda naira 100,000. Su kuma suna ba shi allowance ɗin 300,000, 500,000. Ya haɗa da na ƙasar. Ran da suka zo da buƙatar su zai musu ko ba zai yi ba? Ya guje. Ka saka ana biyan ka 100,000 baya isa ka kai buƙatunka da na iyalanka da ɗan uwanka da danginka. Eh? Amma ga wani a waje yana baka allowance ɗin 100,000 kaza. Idan ya zo da ajandarsa, ɗan sanda ba zai ɗaga ƙafa yau. Haka soja, haka dukkanin post, haka malaman jami'a. Haka educationist, haka ma'aikata, kowanne akwai nasu a ƙasar. Da tura suke amfani da su, suna zabga musu kuɗi, suna ba su wasu abubuwa na biyan buƙata. Saboda da zarar suna da buƙata a ƙasar ku, suna so a tada hankalinta ko a wurin ƙasa ta ko a jefa cikin da irin waɗannan ma'aikatan nasu suke kashe musu kuɗi za su saka. A Sudan ba su yi wannan abun ba, aka yi zanga-zanga, El Bashir aka sauke shi ba. To yanzu 'yan zanga-zanga a Sudan ya suke ciki? Eh? Ya suke ciki? Turawa sun goyi bayan su? Ƙasar tana cikin tambal-tambal har yanzu. Dole mu kula da waɗannan miyagun halitta ta Allah, wanda shi ya yi kayansa amma ya tsine musu albarka, saboda mugayen bayi ba za su bar duniya ta zauna lafiya ba. Ya kamata kowanne ma fil ɗinsa da abin da ka san kake yi, kada ka ba su ƙofa su yi amfani da kai. Domin ma ka ba su ƙofa suka yi amfani da kai temporary, daga sun gama biyan buƙata da kai, wallahi za su halaka ka. Haka attajirai, gina attajiri, sannan kuma a saka shi ci gaba da gallaza al'ummar ƙasa a cikin harkokin cinikinsa. Kana kallon sakamakon zanga-zangar nan sai da siminti ya koma ₦3,750, ƙarin 1,000. Abin da ake sai da shi 2,750, sai da ya koma 3,750, ƙarin 1,000. Wasu wuraren dubu. Haka kawai a ƙasar mu. Yau su ce musu a ɗaga shinkafa, ɗaga taliya, ɗaga madara. To shinkafa ma da muke nomawa ɗin, ita ma ga sunan abin ta zama. Saboda haka wasu mutanen ma a banza suke turawa aiki. Ko kwabo ma turawan ba sa ba su. Amma suna biyan buƙatun turawa a cikin ƙasar ku, cikin al'umma. Dole mu kula da irin wannan sharri na waɗannan bayin Allah, shi sa Qur'ani yake ce mana bayanin su. A gani yanzu Qur'ani zai ta bayyana mana su, su waye su, yaya suke, yaya suke, yaya suke. Yanzu dai yanzu Allah ya bayyana mana shugaban su lamba 1 shine shaitan. Ake ta farfaɗa maka yanayin su da yadda yake. Gashi dai kana cikin aljanna a da kai duniya ba a cuce ka ba. Da dai a aljanna ma za a haife mu. Ko ba haka ba? Ka kaddara haka da Allah an haife ka a aljanna, ka san nan bala'i na Najeriya. Malaria ma kawai ta ishe ka. Eh, banda masara, wahalar masara. Aljanna ba ta aka yi fakula minha ragadan haisu shi'tum. Ba dai ci ne a gaban ka ba, to gashi nan kai ta ci.
Haisu shi tuma duk inda kake so, ba wani iyaka. Amma gashi mugu ya fito da iyayenmu daga cikin aljanna shida. Ya dawo da mun haife mu a Najeriya, an haife mu a duniya haka kawai. Zafin rana, sanyi, ruwan sama ya yawa ya rusa ma gida, ya lalata hanya, ka rasa yadda za ka yi. Ba abincin kirkin, ba sutura kirkin. To wannan maƙiyin naka, kaga mutane sun ɗanfare tare da shi, kuma har kana sha'awar su. Yanzu a duniya kaf akwai mutane da shedan yake ainihin abuta da su irin Turawa. Duk duniya babu. Ba mutane da suke ɗanfare juna suka zama ɗan juma da ɗan jini jini ɗaya irin Turawa da shedan. Amma banzayen wasu mutanen namu ma, har da so-called educationist ɗin da ake faɗa su, wasu malaman jami'a ma gani suke wai su ne kawai tunaninsu shine kawai zai gyara duniya, shine zai kawo ci gaba. Tunanin bature? Look at you, ka zo ka karanta Qur'ani, ɗauki littafin malamai ka ji yadda aka gyara duniya. Da manzo Allah sai da ya gyara duniya tas, bature yana cikin duhu, yana cikin jahilci da fatara. Sai da suka rubuto takarda da kansu suna aiko sarkin musulmi Hisham cewa a taimaka musu, za su turo yara su zo su sami ilimi, domin kyautatuwar rayuwarsu da ta al'umma suna cikin bala'i. Sannan aka ba su izini su turo su zo su koya. Sai da suka gama kewaye su ga alherin da ke cikin sannan suka shirya mulkin mallaka, suka dinga bin ƙasashenmu suna ƙwacewa, suna kashe da kashewa, su kwakwashe littattafan suka mai da su Turai. Sauran kuma saboda mugunta ma ta ɗan iska suka zuba shi a teku, kai baƙi irin da tawadar rubutun malamanmu na musulunci. Sauran kuma sun littafi ma yana can sai ka je Turai za ka samu shi, ko na musulunci sun kwashe sun kai ƙasashen su. Wannan da kata na zo da wani littafi na Ibn Kasir da wani Dr. Salahuddin ya je a Turai ya samo littafin Ibn Kasir ya rubuta shi, littafin sunansa Maulidin Rasul sallallahu alaihi wasallam, Maulidin Annabi Muhammad. Ibn Kasir ya rubuta littafin Maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu shi a maktabar duk ƙasashen Laraba sai da ya je Turai ya gano littafin ya kwafo shi ya zo da shi, Dr. Salahuddin. To haka suka wa duniya wannan zalunci da cuta. Ya kamata mu shiga hayyacinmu kuma mu kula da abubuwan da Allah yake koya mana dangane da sharrinsu. To a nan da ya ce ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Saboda haka za a samu gurin zama, za kuma a samu abin da za a ci har zuwa ƙarshen rayuwa. Allah ya rubuta ka. Idan kaga kai a ƙasar ku ba ka samu, to bincike masu gudanar da ƙasar ku da kuma tsarin da yake gudanar da ƙasar ku. Amma shi Allah ya maka provision ɗin gurin zama. Sannan Allah ya ma provision ɗin abin da za ka ci, ka sha, ka rayu har ka mutu. Allah ya ma provision. In ka ga kai a ƙasar ku ka rasa wannan, to binciki su waye suke gudanar da ƙasar ku, kuma da me suke gudanar da ita, da littafin Allah da shari'ar Allah, ko da littafin Turawa da shari'ar Turawa, ko da gargajiya. To idan kun zaɓi littafin Allah da shari'ar Allah, to Allah ya maka wannan provision. In kuka ce ba za ku ɗauki na Allah ba, sai ya ce ne, wa man a'rada an zikiri, wa man a'rada an zikiri
له معيشة ضنكا.
fa inna lahu ma'ishatan da wanda suka ce ba su yarda da wannan tsarin na Allah ba, wannan Qur'ani da Allah ya saukar, da tsarinsa, da abubuwan da manzo Allah ya fassara, da abubuwan da suke cikin littafin shari'a, suka ce a ba su suke sha'awa ba, a arada suka kauda kai suka yi watsi. To sai Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai shiga wannan halin da Najeriya take ciki, ma'ishatan danka. Haka Allah ya ce, wallahi ma'ishatan danka, tsananin kuncin rayuwa. Ba fara komai ba, gara tun yanzu ma ka shirya wannan. Allah, in dai za a yi watsi da wannan shari'a ta Allah, billahi lazi, wallahi masifa da bala'i da kakanikayi da talauci da kashe-kashe, to wallahi duniya za ta fara ganin sa. Haka Allah ya faɗa. Allah ka fitar da mu.
آمين.
Allah ka taimake mu wajen bin shari'a. To.
To in kana so ka kuɓuta, ko da gwamnatin ƙasa ta kasa, eh, saboda tura sun hana ta, kai kalli abin da yake wajibinka, kai aiki da shi. Kalli cikin gidanka abin da yake wajibi na shari'a, ku yi aiki da shi a gidanka da kai da matanka da 'ya'yanka. Kalli mujtama ɗinka, unguwar da kake, ka ga me Allah ya ɗora muku na shari'a, ku haɗa kai da ke da maƙotanka ku yi aiki, to ka samu sauƙin wannan ma'ishatan danka. Amma zaman da na ci barkatai, yayin gwamnati ba ta yi, kai ma ba za ka bi ba. Turawa sun hana shari'a, saboda kai ma ba za ka bi ba. To wallahi tallahi ba kai ba fita daga cikin bala'i. Allah ba zai ƙyale ka ba. To da ma an gama wahalar ta Najeriya muna zuwa lahira na ce ina 'yan Najeriya ce ga mu kun sha fama ko wallahi wallahi Ubangiji mun kun da ku mun gursu. Ya mutanen sun fi mu jin daɗi. To mutanen Ghana ba sun fi mu jin daɗi wanda da dai mun bi su mu suke zuwa suke tambaya. To da a ce Allah ce to shikenan yanzu na muku afuwa duk ku shiga aljanna. To da da sauƙi. Amma shi Allah bai wani alƙawari. Cewa bayan ma'ishatan danka sai ce wani hashuruhu yawmal qiyamati ne. Ranar lahira za a tashe su babu ido. Duk wanda bai aiki da shari'a Allah ba zai tashi a lahira ba shi da ido. Kaga ku idan abun gudu ya zo, da Allah menene mafi muhimmin abu na biyu a gurinka? Eh, abu muhimmi na biyu idan wata raraka ta taso wani abun gudu, abu na biyu mafi muhimmi a gurinka me shi? Ido. Ido. Me na farko? Kafa. Inda za ka taka, idan ya hango maka inda za ka taka. Sannan ka gudu sai gashi tashin alkiyama ta zo shine mafi bala'in lokaci a ɗan adam. Fa iza ja'at tammatul kubra Allah ke. Tammatul kubra fa Allah ke alkiyama. Yawanci a wani gurin ce yau mai firul mar'u min akhi wa ummihi wa abi. To sai ka tashi ba ido ga kafa. Ai ka ga ma isa ba sai ai ta wannan kissar da malaman labari suke badawa. Suka ce wai akwai wata mata sunanta jarabar duniya. Duk garin da ta sauka jarabar duniya to sun kaɗe sun shiga uku sun lalace. Kuma duk jikinta ainihin haƙora ne da masu dafi. To shi kenan wai sai ta shigo wani gari duk mutan ƙauyen dole sai aka gudu. Ita ta taho ta yamma mutane suka kwasa aka yi gaba shi kuma makaho ba ido sai yamma. Kaga rashin gani ko? Kuma da ya je malamai na tarihi suke ba da labari wai da ya je sai yana ta gudu yana ta gudu sai ya je ma har kusa da ita ya je ya dungure ta ya dake ta ya faɗi ya tsaya. Ya ce kai menene? Ya ce kai da kike a nan kina ji jarabar duniya ta shigo garin nan duk ana ta gudu. Ce jarabar duniya ce ta zo, eh yaya take? Ya dinga ba da labari bai taɓa ganin ta ba. Ta san makaho da labari kamar tsohon soja ko ba haka ba. Ya ta ba da labari ai ita ce kaza ita ce kaza. Ta ce to ɗan taɓa ni ka ji man wai da taɓa ta sai ya ji sai ya siyo a ke ce ɗin ma. To ka kaddara fa yanzu wannan makaho da ya gaba da jarabar duniya me ya ja masa? Rashin gani. To kaddara mutumin da zai tashi a lahira bai bi shari'ar Allah ba kuma ya ci shegiyar azaba a wajen shugabannin duniya da ya rayu ya shiga ƙaƙani kayi ya gamu da talauci da wahala kuma a lahira abun gudu ya zo an tashe shi makaho. Ai kaga ko wuta ma sai ya shiga. Siraɗin da yake ɗan siriri tafiyar shekara 3000 je siraɗi. Sai an yi shekara ɗaya ana hawa sama tafiyar shekara sannan a zo a miƙe siraɗi shekara guda za sai kuma a sauko gangara. Sai an yi shekara guda shekara 3000 mutane za su yi akan siraɗi a lahira. Kuma kamar gashi yake siraɗi. Kuma ƙasansa wutar jahannama ce. Kuma Allah ce wa in minkum illa waridu kowa wallahi sai ya hau. Ba sarki ba malami ba uwa ba uba kowa wallahi sai ya bi ta kansa ba mace ba namiji ba da gangan Allah yake ba wannan kowa sai ya hau kai wallahi. Manzo Allah saboda bala'in siraɗi fa can yake zuwa ƙarshen siraɗin ya tsaya mala'ika Jibrilu yana tsakiya Israfilu yana farko ana koro mutane mala'iku ku hau ku wuce kowa ya hau.
Manzo Allah yana Allahumma sallim, Allahumma sallim. Mutane suna ta rubtawa, suna ta fadawa ƙasa, wutar jahannama ce. Duk wanda ya goce ya fada, wallahi ya tafi wuta ke. A tashe ka babu ido saboda ka ci wani littafin da ake biya maka, baka ma iya shi ba, baka damu da shi ba, baka san me yake faɗa maka ba. Tunaninka gabaki ɗaya kawai kana karɓan umarnin turawa ne da fahimtar su ita ce tafi maka akan wani littafin na Allah. Sannan ka ce wai za ka tsira a lahira? Shi yasa ma saboda fitsara na fitsararre wasu ya ce rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah za ka tashe ni makaho bayan da ido na. Gashi ana ta tattaka shi, ana fatali da shi. Sai Allah ce ku faɗa masa kazalika atatka ayatu. Kai ma mun turo Muhammadu da Alqur'ani. Shi yayi aiki da Qur'ani. Da shi da jama'arsa da iyalansa sun yi aiki da shi, kuma ya ce ma ka yi aiki da shi. Ka ƙi, fa nasitaha, ka manta da Qur'ani. Saboda haka gargajiya kake sha'awa ko demokuraɗiyya ko gurguzu ko kuma secularist ko ba ruwanku da shari'a. No, shari'a no, no, haka suke cewa. Ba za a yi shari'a ba. Za a ce fa nasita, ka manta. Haka zalika al-yawma tunsa, kai ma haka za mu barka cikin azaba. Kaga ai 2-0 ko? Baka ci duniya ba, su azalimai gara ma su sun ci duniyar. Sun hau mota da suke so, sun sami immunity, ko ba haka ba na kotu? Eh? Sun sami allowances, sun samu kaza, sun samu kaza, sun samu kaza, gida, abin hawa, mata, komai suna da shi. Kaga su sun ci duniya. Kai fa baka ci ƙasar taku. Kuma Allah ba zai maka daga ma kafa ba a lahira. Yace wa kazalika al-yawma tunsa, kai ma haka za mu barka cikin azaba. Wala hawla wala quwwata. Allah ya kiyashe mu. Yan uwa akwai aiki babba akan mu, saboda mu jajirce mu dage ƙwarai da gaske mu yi ƙoƙari. To daga nan Annabi Adamu da Allah ya magana da shi, saboda haka sai kunya ta kama shi, sai ya tsaya ya daina gudu a cikin aljanna. Sai Allah ta'ala ya kimsa masa tuba. Shine Allah ta'ala ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Ta sauran aya tace kawai. Na'am. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin.
فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه.
Na'am.
إنه هو التواب الرحيم.
Allah ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Annabi Adamu Allah ta'ala ya kimsa masa wata kalma min rabbihi daga ubangijinsa. Saboda haka sai ya faɗi kalmomin. Da ya faɗe su fataba alaihi, sai Allah ya gafarta mai cin wannan itace. To a nan sai Kirista suka ce a wai wannan zunubin na cin bishiyar nan shine wai yake ta tabin kowane mutum da aka haifa a duniya, wai yana ɗauke da wannan zunubin nan da Annabi Adamu ya ci bishiya. To su kuma da haka Kirista suke zagin Annabi Adamu. Domin ka ce ya yi laifi kuma laifin yana bin ‘ya'yansa, to ka cuci Annabi Adamu. Ina fata an fahimta. To shi yasa a littafan Kirista da yawa abin da malamai suka rubuta musu kenan, kuma akan haka aka dora su cewa wai ai wannan itace da Annabi Adamu ya ci a aljanna, to wannan zunubin to wai shine duk mutumin da aka haifa yana ɗauke da wannan zunubi. Haba, Allah ai ba haka yake ba. Wannan ai an zalunci Allah kuma an zalunci Annabi Adamu Kirista. Ƙarya kuke wa Allah, ƙarya kuke manzon Allah, ba haka abin yake ba. Kun yi wa Annabi Adamu annabin Allah ƙarya, kuma kun yi wa Allah ƙarya. Ai Allah ta yi wala taziru waziratan mai wuzra ukra, wata rai ba ta ɗaukar laifin mata. Yaya shi ya ci itace kuma sai Allah ce duk ƴaƴansa suna da wannan zunubin. To su Kirista sai suka fake a haka, sai suka ce ai wannan zunubin yana jikin kowane mutum, kuma wannan zunubin ba mai sauƙi ba ne ba. Amma sai a ƙarshe wai sai Allah ya turo beloved sons ɗinsa, wai ɗan ɗan da ya fi so shi ne Isa. Saboda haka sai ya zo ya ba da ransa, sai aka kashe shi, aka yi wannan cross ɗin da shi. To ya aka yi haka, to duk wanda ya yarda da Isa wai, to shi kuma Isan ya ɗauke mai zunubi. Kaji inda suke batar da Kirista. Kai ba da ba haka ba ne.
Kai fasto, ba haka ba ne, kai ƴaƴan Kirista, ku gane addinin Allah ku dawo musulunci na gaske. Wallahi ƙarya suke, ba haka ba ne ba. Babu wannan a cikin hukuncin Allah. Saboda haka ƙarya suke wa annabi, ƙarya suke wa Allah, kuma sun zalunci mutanensu domin da haka suke tabbatar da mutanensu. Annabi Isa bai ba da jininsa a kashe shi wai ya ɗaukewa zunuban waɗanda suka bi shi ba, babu wannan. Yawa ma ya kashe shi da Allah ta wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. Wani dai aka sa wa irin siffar Annabi Isa daga cikin ɗalibansa sai suka kashe, sun ɗauka Annabi Isa ne. Za mu zo kisa insha Allah, ce Qur'ani zai ba mu bayanin nan gaba idan Allah ya raya mu mun riski gure da Allah ya ba mu dace. To saboda haka wannan abu da Annabi Adam yayi, mu yanzu ga abin da Qur'ani ya ce mana. Ko ba haka ba? Fatalaka Adamu min rabbi kalimatin me? Saboda haka Annabi Adam an yafe, ba wani sauran zunubin ya ci bishiya a kansa. Saboda haka duk wanda yake ganin Annabi Adamu da cewa wai yana ɗauke da zunubi na cin bishiya, to ya cuci kansa domin yana tuhumar annabi. Ina fata an bayyana. Kuma wannan zai iya fitar da mutum daga cikin ainihin wato ko addini. Wannan zunubi da ko menene na cin bishiya da yayi, Allah a nan ya ce fataba alaihi. Allah ya karɓi tubansa. Annabi Adam ya tuba, fataba alaihi, kuma Allah ya karɓi tuba. Innahu, dama Ubangiji shi huwa tawwabur rahim, mai yawan karɓar tuba ne. Duk zunubin da kai wa Allah, in dai ka ɗaga hannu ka tuba zai yafi. Kowane iri, kar ka ce kaza ba ko menene, duk zunubin da kai wallahi. Ah, ga wani bani Isra'ili ma ya kashe mutum 100, mutum 100 bai kashe wa Allah. Amma ya zo ya tuba. Yana tuba mala'iku biyu suka zo, na rahama da na azaba. Kowane yana cewa ku ba mu shi. Mala'ikun rahama suna cewa ku ba mu shi, ai ya tuba. Zai canja guri da abokanai ya koma gurin kirkir zai zauna ya bautar Allah. Wasu na su ko na Allah suna cewa kai bai taɓa yin aikin alheri ko ƙwada ɗaya ba. Ya kashe mutum 100, ba mu shi mu tafi da shi wuta. Sai Allah ya turo mala'ika ya zo ya masa hukunci, aka ce a taka a gani a wace ƙasar ce ya fi sauƙi, ya fi kusa da ita kai. Sai aka ga ya fi kusa da ƙasar musulunci ta kirki inda ake bin Allah da taƙi ɗaya, taƙi ɗaya ma haka. Kawai ƙirjinsa ya ɗan kwanto kan wancan ƙasar, duk sauran jikinsa yana wancan mummunar ƙasar. Sai aka bayar da shi zuwa mala'ikun rahama, yanzu yana cikin rahama. Mutum 100 ya kashe wa Allah, kuma a cikin mutum 100 fa har da mai yawan ibada jahili. Kullum ka gan shi yana ibada, amma fa baya zuwa makaranta. Ba abin da ya sani, amma ya yi masallaci, ya ta wuridi, ya ta kaza, ya ta salloli, ya ta nafulfuli, amma maganar ilimi na addini bai san ta ba. Kuma ya ji aka mai tambayar addini bai sani ba, ya zo ya faɗa da jahilci, wannan mai kashe mutanen ya kashe shi. Har da shi aka kashe. Amma kaga Allah ya masa afuwa. Saboda haka malam, innahu huwa tawwabu, Allah mai yawan karɓar tuba ne, ko mai yawan jin kan bayi. Saboda haka duk abin da ka san kayi wa Allah ka tuba, zai yafe maka. Ko mene, ko me shi, ko menene. Kawai abin da Allah ke so ya same ka, ya ga cewa ka yi nadama abin da ka aikata, ka yi niyyar ba za ka sake ba. In kana cikin yin abin ka daina. Idan akwai haƙƙin mutane wanda za ka iya maidawa, ka maida. In wajen maidawa zai zama da fitina, ka musu bayani, to kawai samu wata hanya ka maida musu da haƙƙinsu. In ma babu haƙƙin da za ka iya biya, ka kwana shirin cewa Allah ya hore ma nan gaba za ka ba wa iyalansu ko da su ba sa nan. Shi kenan abin da Allah yake nema. Duk zurbin da ka yi waɗannan abubuwa guda huɗu ka cika sharaɗin nan, Allah ya yafe mana shi. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana rahama da jin kai da gare ka. To wannan kalimatin din ne sai mun zo karatu na gaba insha Allah za mu ji menene kalmomin, me ya faɗa Allah ya yafe masa. Wasu malamai sun ce ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu inni zalamtu nafsi zulman kaseera fa innahu fa illam taghfir li wa tarhamni. To wasu malaman ne sun ta kakkawa maganganu akan kalimat din muke so mu sani. Saboda haka Allah ya kai mu mako mai zuwa za mu ji abin da malamai suka faɗa. Lokacin sallah yayi, za mu dakata a nan insha Allah, sai Allah ya kai mu mako na gaba za mu fara daga inda muka dakata. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم Tub alaina innaka anta tawwabur rahim. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. فاغفر لنا وارحمنا وانت خير الغافرين وانت خير الراحمين. يا خير.